To jama'a, barka da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Kotun Koli a Gambia ta ce sai nan da watan Mayu za ta iya sauraron karar da shugaba Yahya Jammeh ya shigar akan kayan da ya sha a zaɓe. To ina aka dosa kenan a yanzu? Yayin da nan gaba a daren yau shugaba Obama ke shirin yin jawabinsa na ƙarshe, za mu duba irin rawar da ya taka a fagen diplomasiya. FIFA ta ƙara yawan ƙasashen da za su halarci gasar cin kofin duniya daga 32 zuwa 48. To ko hakan zai sa ƙwallon ƙafar ya ƙara armashi? Kotun kolin Gambia ta ce ba za ta iya duba koken da shugaba Yahya Jammeh ya shiga akan zaɓe ba kamun watan Mayu. Alƙalin da ya kamata ya zama shugaban kotun baya nan. Shugaba Jammeh ya ƙi ya amince ya sha kayi a zaɓen watan Disamba. Shugabannin ECOWAS sun ɗage ziyarar da suka shirya kaiwa Gambiyar gobe har sai nan da Juma'a, kamar da yadda shugaba Jammeh ya buƙata. Ga dai Suwaiba Ahmed da rahoto.
Dandazon magoya bayan shugaba Yahaya Jammeh ne suka taru a gaban kotun kolin ƙasar, inda suka yi jiran babban mai shari'a ya ba da sanarwar ɗage sauraron ƙarar da shugaba mai barin gado ya shigar. Ba a dai san abin da zai faru ba bayan wa'adin mulkinsa ya ƙare a watan gobe. Sai dai kuma a cewar sabon ministan sadarwa Sidi Inji, ya ce ai zai ci gaba da mulki ne.
Constitution state that
Kundin tsarin mulkin ƙasa ya ce idan ba wanda ya ƙalubalanci sakamakon bayan kwanaki 10, to ya tabbata. Amma cikin kwanakin nan 10, idan ɗaya daga cikin 'yan takarar ya miƙa ƙorafinsa, to wannan sakamakon bai da sahihanci.
Yanzu haka ba wanda ake sa ran zai iya warware rikicin siyasar ƙasar bayan da shugaba Jammeh ya ƙi amincewa da sakamakon zaɓen. Mataki na gaba kuma shine ta hanyar diplomasiya, inda ƙungiyar ECOWAS za ta je ƙasar a wannan makon. Shugaba Muhammadu Buhari na Najeriya da takwarorinsa na Liberia da Gambia za su sake yin ƙoƙarin lalubo hanyar kaucewa rikicin siyasa a Gambia idan har Yahaya Jammeh ya ƙi miƙa mulki ga zababben shugaban ƙasar Adama Barrow. Kuma a ranar Alhamis ta sama ce za a rantsar da sabon shugaban ƙasar.
To idan kuna buƙata, za ku iya samun wasu bayanan akan rikicin siyasar Gambiyar da ma wasu labaran a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yayin da shugaba Obama ke shirin barin fadar White House, masu nazari sun karkata hankalinsu akan shekarun da ya kwashe yana mulki. Nan gaba a daren yau zai yi jawabinsa na ƙarshe a Chicago. To ko a shekaru 8 ɗin da ya yi a matsayin shugaban Amurkar ya yi rawa a zo a gani ta fuskar diplomasiya? Ga dai rahoton Haruna Shehu Mararraba Jos.
Tun lokacin da Barack Obama ya karɓi kyautar zaman lafiya ta Nobel kafin ya kai ga yin wani abu a zahiri, an yi ta gani akwai wani abu da ba daidai ba. Lokacin da ya kama aiki, ɗaya daga cikin manyan ƙalubalen ita ce Iran. Amma abu mafi muhimmanci a lokacin shine cimma yarjejeniya ta hana Iran ɗin ci gaba da ƙera makaman nukiliya. An cimma yarjejeniyar duk da tsananin adawa da Prime Minister Isra'ila ya nuna. Sai dai kuma ba da daɗewa ba, mutumin da ke ɗasawa da Prime Minister Isra'ila zai zama shugaban Amurka. Shin yarjejeniyar za ta kai labari kenan? Dangantakar Obama da Netanyahu ba mai gwaɓi ba ce. Kazalika, dangantakar Obama da shugaba Putin na Rasha ba mai kyau ba ce. Batutuwan Crimea da kutse da rikicin Siriya sun sa shugabannin ba su cika magana da juna ba. Nasarar kashe Osama bin Laden a shekara ta 2011 da kuma bore a wasu ƙasashen Larabawa. Yanzu zaman ɗarɗar a Gabas ta Tsakiya da kuma yaɗuwar ƙungiyar IS za su maye gurbin su. Masu sharhi na gani Siriya ita ce inda Obama ya ci baya sosai a Gabas ta Tsakiya, inda aka samu lamarin 'yan gudun hijira mafi muni tun daga yaƙin duniya na biyu. A Cuba amma, Obama ya yi ƙoƙarin ganin saɓanin da ke tsakanin ƙasashen biyu ya zama tarihi, inda ƙasashen biyu suka farfaɗo da kyakkyawar dangantaka a tsakaninsu. Obama zai bar ofis ne yayin da yake samun yabo daga ƙasashe da dama, musamman ma game da ƙoƙarin da ya yi na cimma yarjejeniya kan sauyin yanayi. Ya yi ƙoƙarin sauya manufofin Amurka a ƙasashen waje, kuma a matsayin shi na babban kwamandan su, sojojin ƙasar sun mashi karramawa ta barin ofis.
To bari kuma duba wasu labaran duniyar. A Afghanistan, akalla mutane 30 sun hallaka, wasu da yawa kuma sun jikata a wasu hare-hare biyu da 'yan gwagwarmaya suka kai kusa da ofisoshin gwamnati a tsakiyar birnin Kabul. Ƙungiyar Taliban ta ɗauki alhakin kai harin, kuma in ji ta ta kafa ƙahon zuƙa ne akan jami'an hukumar leƙen asirin ƙasar ta Afghanistan.
Shugaban Ivory Coast Alassane Ouattara ya naɗa Amadou Gon Coulibaly, wani na kurkusa da shi, a matsayin sabon firaministan ƙasar. A da mashawarcin shugaba Ouattara ne. Tun farko kuma shugaban ya naɗa Daniel Kablan Duncan a matsayin mataimakinsa. Karan farko kenan da aka taɓa yin mataimakin shugaban ƙasa a Ivory Coast ɗin. To amma 'yan adawa suna sukan matakin. Tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan ya karyata rahotannin da ke cewa ya karɓi cin hanci a wata yarjejeniya ta dala biliyan 1 da miliyan 300 wadda ta shafi kamfanonin man Eni da Shell, wadda a yanzu haka ake bincike a Italiya. A wata sanarwa, Mr. Jonathan ya ce ba a zarge shi ko tuhume shi ko kuma same shi da laifin karɓar kuɗaɗen cin hanci ba. Hukumar ƙwallon ƙafa FIFA ta amince da shirin ƙara yawan tawagogin wasannin da za su halarci gasar cin kofin duniya daga 32 zuwa 48. Daga 2026 ne tsarin zai soma aiki. Akwai yiwuwar galibin ƙasashen da za a ƙara za su hito ne daga Afirka da kuma Asiya. To sai dai ba kowa ne ke murna da sauyin ba. Gade Muhammad Abdu da ƙarin bayani.
Hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta amince ta ƙara yawan ƙasashen da za su shiga gasar cin kofin duniya da take gudanarwa zuwa 48 daga shekara ta 2026.
There's China coming into the
Ƙasar China za ta shiga wasannin kenan, kuma kila India ma za ta shiga. Mai yiwa Thailand ko Vietnam ma su samu damar shiga, ko ma dai makwabtansu waɗanda ke da ci gaban ƙwallon ƙafa da filaye ta yadda za a fafata da su a gasar cin kofin duniya.
To koya za ta tsara gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya tsakanin ƙasashe 48? A zagayen farko za a kasa ƙasashen cikin rukuni 16, kowane rukuni ɗauke da ƙasashe uku. Kuma ƙasashe biyun da suka fi ƙwazo ne a rukunin za su kai wasannin zagayen gaba na siri ɗaya kwale. A gaba ɗayan gasar, ƙasashe da suka kai wasan ƙarshe za su buga wasanni bakwai kenan.
Idan har tawaga za ta kai wasan ƙarshe a gasar, karawa bakwai za ta yi. Hakan yana da kyau, amma farkon fara wasanni a nan gizon ke saƙa. Tun daga wasannin rukuni da ƙasashe uku za su fafata a ciki har zuwa zagaye na gaba shine abin dubawa.
A shekara ta 1998 ne FIFA ta ƙara yawan ƙasashen da ke buga gasar cin kofin duniya, kuma hakan ya sa ta samu ƙarin kuɗaɗen shiga mai yawan gaske. Kuma wannan mataki da FIFA ta ɗauka zai sama mata dala miliyan 973 a shekara ta 2026. Babban ƙalubalen da ke gaban hukumar mai mambobi 211 shine na samar da sauye-sauye ga harkokin wasanni ga kuma matsin lamba na siyasa. Bayan matsalar cin hanci da FIFA ta fuskanta, da alama sabbin shugabanninta na cike da kyakkyawan fata.
To ko yaya ma'abuta ƙwallon ƙafa suka ji da batun faɗaɗa gasar? Ga ta bakin wasunsu daga Abuja.
Wannan abu ne na murna da farin ciki, domin idan ka duba, Afirka za ta samu yawan ƙasashe da za su samu taka rawan gani a wasar World Cup da ake yi bayan kowane shekara 4. A kwanakin baya daman muna da ƙasashe biyar ne kawai ake bari su samu daman zuwa wannan wasan.
Wannan dama da aka samu na ƙara ƙasashe kamar kusan 12 kenan zan ce ko 16, so zai ba Afirka dama sosai. Kaga instead ƙasashen Afirka guda biyar su je ko huɗu, kaga ne za a samu kamar misali highest number, har ya kasance wata ƙasar ma da ake ganin kamar ba ta iya wani abu, za ka ta yi wani abu, har ya kai ana nan ana nan, wata rana za ka je Afirka ta samu nasarar cinye wannan gasa ta kofin duniya.
To a wani ɓangaren kuma, yayin da ake shirin gasar cin kofin Afirka a Gabon, 'yan majalisar dokokin Uganda za su yi wa 'yan ƙwallon ƙasar karo-karen dala 150-50 ta Amurka. 'Yan wasan sun buƙaci gwamnati ta ba su dala miliyan 2, amma rabin miliyan kawai ta miƙa musu. Karan farko kenan da Uganda za ta je gasar a cikin shekaru kusan 40. To za ku sami dukan waɗannan labaran da ma wasu a shahinmu na intanet, wato bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. Akwai kuma labarai da ɗumi su a shahinmu na Twitter, wato @BBCHausa. To amma yanzu ni Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.